Ina wani case yanzu, ina wani case yanzu. Ku ji masifa, masifa. Iyaye, ku ji da kyau da ba ma zama mu gaya wa 'ya'yanmu abin da ya dace. Ba shi da kuɗi, sai ya ce wani ya ba shi kuɗi, ya ba shi magani, zai riƙa amfani da shi yana mu'amala da ita, amma ta dubura. Idan ya yi mu'amala da ita za su yi kuɗi. Ta ce an ce haramun ne, ya ce lokaci kaɗan ne, kar ki faɗa wa kowa domin asirin aurenki ne, kar ki tona wa aurenki asiri. Ita ta ɗauka wannan sirri ne. Ya ce mata halal ne aure tsakani, halal ne in dai na ma'aurata ne, halal ne, ba haramun ba ne. Ba mata lecture a gida ba, ba taɓa gaya mata ba. Za a aurar da ita, ba a gaya mata ina ne halal, ina ne haram ba. Kin ce kina jin kunya. Waliyinta da wakilanta za su wali, wakilin miji da waliyi ba a ja mishi kunne an gaya masa ba. Ba a neman malamai sun masa huɗu ba an gaya masa ga halacci ga haramci ba. Tana haila ana mu'amala da ita, tana haila ana mu'amala da ita. Haka za a yi. ‘Ya'yanmu yau suna nan muna zumunci sun lalace, babu wanda zai iya ce miki bari. A cikin gida ana gaba tsakanin ‘yan uwa da ‘yan uwa, a makota ana gaba, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ba kwa magana. Kuna zaune, kawunku suna nan a ƙauye saboda talakawa ne, ba mai zuwa duba su. Gwaggwanninku suna ƙauye, ba mai zuwa duba su. ‘Ya'yanmu nan yanzu idan muka lura ba a riƙe marayu, an daina riƙe marayu sai foundation. Juwairiya Foundation, Balki Foundation, Aisha Foundation, Fatima Foundation, Waye Foundation, sai foundation. Hakkin marayu, kowa ya fito maraya, a muna da foundation ɗin marayu. Me yasa foundation ya yawa? Ina hakkin masu riƙe maraya? Ina hakkin su yake? Saboda an yarda hakki da ya kamata a yi ba za a yi ba, ba za a yi ba. Wayannan yara za a tashi za a je ƙauye, saboda kawai Allah ya kawo mu birni mun sha jan miya, sai a ɗauki mota. Da 'ya'yanmu muna kai su ƙauye su je su yi hutu, yanzu wa zai kai su? Idan za ki kai su ƙauye, wannan ya zama dole a motan ku akwai faro, akwai miyan soye, akwai kaji, akwai tabarman bacci daban, komin su daban. Ana zuwa ana Allah Allah. Idan an je, in za a taɓa yara ma ana, "No, no, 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 don't touch them." A ba su ruwa ana, "No, no, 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 no." Ana yaran suna nan wani iri, suna ma kakansu kallon yar iska, suna ma gwaggwannin su kallon banza, kallon wofi. Haka suke kallon su. Sai sun zo sun kwanta sun mutu, sai babansu ya mutu ko kin mutu, a rasa wanda ya riƙe su. Ba su ne yanzu suka addabi mutane a doron ƙasa ba? Ko ba su ne ba? Saboda babu riƙe zumunci. Ba mu riƙe zumunci ba, ba mu ji tsoron Allah ba kan yara. Na rantse miki da Allah, ki sani, wallahi rayuwar nan zagawa yake yi. Idan yau kina kwamishina ko kina gwamna ko kina matan sarki ko kina matan shugaban ƙasa, ki rubuta ki aji, akwai ranar ƙin dillanci. Abin da kika shuka a rayuwa shi ke girba. Zumunci da amana za su zo kan siraɗi, za a shimfiɗa siraɗi. Siraɗi ba za ki wuce siraɗi. Kar ki ɗauka wai in kin zo kin wuce za a zo ne a ce a wannan ta wuce kamar ita da bismillah. A tsakiyar wutan jahannama za a tsaya, kowa zai taru a tsakiyar wannan wutan ne kafin a wuce gaba ɗaya za a tafi. In za a wuce aljanna gaba ɗaya ke tafiya, haka za a zauna a wurin. Duk wannan binciken a kai za a yi. Kin wuce kina tsaye a wurin, kowa yana tsaye a wurin, haka za a tsaya a wurin. Tashin hankali iri-iri. Ina amananki? Ina amana? An baki amana, kin ci amanan yaya, kin ci amanan miji, kin ci amanan maƙota, kin ci amanan kasuwanci, kin ci amanan makaranta, kin ci amanan magana, kin ci amanan komai. Balil insana ala nafsihi basira. Kin fi kowa sanin kanki, na fi kowa sanin kaina. Amma wallahi mata, idan muka duba, muna daga cikin wanda idan muka ɗaga hannu muka yi addu'a saboda raunin mu Allah zai karɓa. Me yasa Allah baya karɓa? Saboda bakin halayya irin namu, bakin halayya irin namu. Ga ilimin amma ba mai amfani ba. Duk wani kulle-kulle, kin raba mijinki da ƴan uwan shi, kin raba su kwata-kwata. Ran da ana zuwa ga mai kwaɗayin nan ta zo, an gaya miki idan mijinki ya yi arziki a dangi su, kuɗin nashi ne? Kuɗin ba nashi ba ne, kuɗin na dangi ne, kuɗin na zumunci ne, kuɗin na amana ne. Abin da ya biyo baya shine rashin haƙuri da fahimtar juna. Rashin haƙuri da fahimtar juna. Lokacin da aka ce mu yi haƙuri, kina gani kamar wasa ne. Yanzu wannan amaryan ba za ta taɓa gane me ake nufi da haƙuri ba. Soyayyar nan da aka yi kwana nawa ne Za a zo ana neman haƙurin ma a zauna. A gidanku ne za ki yi shara, ki yi wanke-wanke, a ce miki sanda aiki. Za ki yi shara, za ki yi wanke-wanke, ana ta murna, sanda aiki, kin yi abin kirki. Amma a gidan miji sai ki dafa abincin, ya ci ya mishi daɗi, ya ce babu daɗi, ya ce ki sake dafawa, ya tashe ki, ya ce ki kaza, kina Allah Allah ya yaba ki ma bai yi ba. Haka za ki yi haƙuri. Ki koma ki je gidanku, an san ke ne da gaskiya, babanki ya ce shine mai gaskiya, a kuma kora ki ki koma don ki zauna a gidan aure lafiya. Ana bibiyan ki, ana gaya miki cewa yanzu kin girma, ba komi za ki je gida ki faɗa ba. Wannan shine tashin hankali. Amma abin da nake so mata in gaya mana shine, idan muna aurar da 'ya'yanmu, mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya. Wani irin gaskiya? Gaskiyar da nake so a riƙa gaya wa 'ya'ya shine akwai abin da haramun ne, haramun ne. Mu nema waliyai na gaske, mu nema wakilai na gaske, mu gaya musu asalin abin da ake nufi da aure. In an samu matsala, ina ya kamata su je wayannan yara? Ina wani case yanzu, ina wani case yanzu, ku ji masifa, masifa iyaye, ku ji da kyau, da ba ma zama mu gaya wa 'ya'yanmu abin da ya dace. Ba shi da kuɗi, sai ya ce wani ya ba shi kuɗi, ya ba shi magani, zai riƙa amfani da shi yana mu'amala da ita, amma ta dubura. Idan ya yi mu'amala da ita za su yi kuɗi. Ta ce an ce haramun ne, ya ce lokaci kaɗan ne, kar ki faɗa wa kowa domin asirin aurenki ne, kar ki tona wa aurenki asiri. Ita ta ɗauka wannan sirri ne. Ya ce mata halal ne aure tsakani, halal ne in dai na ma'aurata ne, halal ne, ba haramun ba ne. Ba mata lecture a gida ba, ba taɓa gaya mata ba. Za a aurar da ita, ba a gaya mata ina ne halal ina ne haram ba. Kin ce kina jin kunya. Waliyinta da wakilanta za su wali wakilin miji da waliyi ba a ja mishi kunne an gaya masa ba. Ba a neman malamai sun masa huɗu ba an gaya masa ga halacci ga haramci ba. Tana haila ana mu'amala da ita, tana haila ana mu'amala da ita, haka za a yi. Ta ce kuma tana son mijinta, ba ta son ta gaya ma wani don kana ce ta bar auren. Kin gani? Saboda ba a gaya mata ba a gida, kina ta tara dibulan da alkaki da cake, ana ta tara carpet, ana ta abin shirme a gida. Gashi yanzu za a aure da ita, ta shiga masifa ba sani ba. Ana haila, saduwa da mace da haila haramun ne. Ta yi aure ba a gaya mata ba, ta yi aure ba a gaya mata ba. Kuma tana da gwaggwannin, tana da su innan da su waye, duka babu wanda ya zauna da ita ya gaya mata. Abin da ake shine a yi dilke, a yi alawa, a yi kaza. Ga abin da ya kamata a karanta da ita a gidan aure ba karanta da ita ba. An bata kuma ta tafi. Sai an tafi tukuna a je a samu wata masifa ta daban. Wallahi iyaye mu canza salo, wallahi iyaye mu canza salo. Akwai in ba za ki iya faɗa ba, nemo wata ƴar uwarta ko ƙawarki ko wata malaman ku ta zo ta mata bayani. A gaya mata wannan hurumin Allah ne, haramun ne, haramun ne, a gaya mata. A gaya mata. Ɗanku idan zai aure a gaya masa gaskiya, wannan haramun ne, haramun ne. Dole a jera wa yara, it is important. Amma wallahi a asibiti a Bauchi ni na ga wanda sai da ta zo mutuwa tukunna aka gane da duburan ya riga ya cinye, tsutsa na ta fita, kwana 3 za ta mutu kafin ta buɗe baki ta fara. An kai ta asibiti ta mutu. An kai ta asibiti saboda kwaɗayi. Ƙarshe maman tana faɗa, ashe ta taɓa gaya wa maman. Maman ta ce ɗan haƙurin da zaki ai akwai kuɗi, yana da kuɗi ai, saboda abin duniya iyaye mata.